Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna akan tuban wasu daga cikin manya-manya kuma kwamandoji waɗanda su ne jigo na tafiyar ƙungiyar ta'addanci. Daga cikinsu akwai shahararren ɗan ta'addan nan wanda yake haɗawa 'yan ta'adda bama-bamai mai suna Musa. Kama su. Sojojin saman sun hango wasu motoci guda shida, yayin da wasu mashina ɗauke da wasu mutane da manyan makamai suke ƙoƙarin kewaye waɗannan motoci. Hakan ce ta sa sojojin saman Najeriya suka kawo ɗauki na gaggawa. To amma kafin mu fara kallon wannan shiri, bari mu ba da wannan saƙon.
Farin cikin ma'aurata, farin cikin al'umma. Babbar cibiyar magani mai suna Kashful Alil, wanda ke da reshe a garin Maiduguri, suna tallata maku ingantaccen maganin mazaƙuta tare da matsalar rashin haihuwa, sannan yana magance matsalar saurin inzali. Waɗannan magunguna suna da matuƙar ƙara kuzari, ƙarfi da nishaɗi ga ma'aurata tare da zaman lafiya. Ko kuma wanda yake aikata istimna'i yana biya wa kansa buƙata har ya samu matsalar rashin haihuwa, tare da magance matsalar sanyi kowanne iri, ko sanyin infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes. Waɗannan magunguna kala huɗu suna da matuƙar fa'ida. Duk wanda ya karɓi wannan magani, ni na tabbatar zai tallata wa wasu insha Allah. Dubban mutane sun karɓa, sun gwada kuma sun ji daɗin sa. A ko ina kake a faɗin duniya, za su tura maka wannan magani ta hanyar ba da saƙo har zuwa inda kake. Duk mai buƙatar waɗannan magunguna zai iya ɗaukan waɗannan nambobi domin ya yi kira, ko ku ɗauki wannan namba domin yin magana kai tsaye ta WhatsApp. A Maiduguri, Sabon Lamba, shago mai namba 2, Kashful Alil Islamic Medicine Center.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. ‘Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna akan tuban wasu daga cikin manya-manya kuma kwamandoji waɗanda su ne jigo na tafiyar ƙungiyar ta'addanci, ƙungiyar Boko Haram, waɗanda a cikin satin nan suka miƙa wuya ga jami'an tsaro tare da matansu da 'ya'yansu. Daga cikinsu akwai shahararren ɗan ta'addan nan wanda yake haɗawa 'yan ta'adda bama-bamai mai suna Musa Abuja. Gaba ɗaya waɗannan sun miƙa wuya, sun yi saranda. To bayan tuban waɗannan mutane tare da miƙa wuyansu, wani jawabi ya fito daga shugaban sojojin Najeriya fa Chief Faruku Yahaya, a inda ya bayyana cewa ba za su yafe wa 'yan bindiga ba, domin 'yan bindiga sun salwantar da rayuwar mutane da dama, sun kuma raba mutane da dama da gidaddajinsu, sun mayar da yara marayu, sun mayar da mata da dama zaurawa. To wannan magana magana ce mai harshen damo, har yanzu ba a san wa yake nufi da 'yan bindiga ba, ko dai yana nufin waɗannan 'yan ta'addar Boko Haram waɗanda suka miƙa wuya, ko kuma yana nufin ko da a ce waɗancan ɓarayi waɗanda suke addaban mutane, waɗanda su ake kira da suna 'yan bindiga galibi a wannan tsarin. Domin 'yan ta'addar can masu yi da sunan addini sunansu daban. Galibi in aka ce 'yan bindiga ana nufin ɓarayi da 'yan fashi da sauransu. Wataƙila ko waɗannan ɗin yake nufi, kuma ta yiwu yana nufin waɗancan, wallahu ta'ala alam. Gaba ɗaya dai duka biyun kowanne zai yiwu cewa gwamnatin Najeriya ba za ta yafe musu ba, sakamakon sun salwantar da rayuwar dubban mutane, sun raba mutane da dama da gidaddajinsu, sun tozarta al'ummar Najeriya, sun sanya Najeriya ta yi asarar da ba a taɓa yin irinta ba ta al'umma da tattalin arziki sama da wannan lokaci. To ‘yan uwa, idan muka duba wannan tuba na wannan gungu na 'yan ta'adda, hakan yana nuna mana alamu na cewa ƙarshen ta'addanci ya zo a Najeriya. Domin ba a taɓa shiga yanayi irin wannan ba. Na'am, a baya an samu wasu da yawa sun tuba, amma tubansu tare da matansu da yaransu har da kwamandojinsu tare da miƙa manya-manyan makamai suna ɗauke da alamar neman sulhu da lumana, wannan ba taɓa yi ba kamar irin na wannan lokacin. Wannan kuma ya biyo bayan irin lugudan wuta da ainihin wato ko nasarori manya-manya wanda sojojin sama da na ƙasa na Najeriya suke samu akan su 'yan ta'adda ɗin. To 'yan uwa masu kallo, ko menene ra'ayoyinku game da waɗannan 'yan ta'adda? Shin kuna ganin ya kamata gwamnati ta sulhu da su, ta karɓi koken nasu, a yi sulhu da su, a ware wani guri a hore su ta hanyar wayan musu da kai tare da ilmantar da su da kula da lafiyar su har zuwa wani lokaci da gwamnati take ganin ya cancanta a ce an ba su 'yanci sun fita cikin al'umma suna rayuwa? Ko kuwa kuna ganin kamata ya a zo a kashe su gaba ɗaya, a kawar da su daga ban ƙasa, hakan zai fi kawo lumana? Ko kuma a'a, a ɗaure su a matsayin fursunoni waɗanda aka yanke musu hukuncin ɗaurin rai da rai?
Domin kuwa idan muka duba batun mutanen, za mu ga cewa akwai ihtimali na abubuwa da dama. Akwai alamomin tambaya manya-manya. Ta yiwu sun tuba ne saboda sun ga babu yanda za su yi. Ta yiwu sun yi nadama ne, sun gane kuskuren da suke a kai. Ta yiwu kuma wata yaudara ce suka shirya, sai bayan an sakankance da su, an miƙa, an yarda da su, sai su dawo su ci amana, su ba wa tsaro matsala. Kamar yadda ya tabbata a baya cewa an samu wasunsu sun tuba, sun miƙa wuya bayan gwamnati ta ciyar da su, ta tufatar da su, ta ba su kulawa ta musamman. Bayan an ba su 'yanci, suka koma suna leƙen asiri ga 'yan uwansu da ke jeji. Menene mafita a cikin wannan batu? To amma idan muka sake duban abin ta fuskar addini, za mu iya ganin cewa akwai yanayin da zai sa 'yan ta'adda su miƙa wuya kuma a ƙyale su domin tuban da suka yi. Kamar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Suratul Ma'ida: "Innama jaza'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ard, dhalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati 'adhabun 'azim." Sai Allah ya ce: "Illal ladhina tabu min qabli an taqdiru alaihim fa'lamu anna Allah ghafurur rahim." Bayan Allah ya ambaci yanda za a yi wa 'yan fashi idan an kama su, a yanke hannun dama, a yanke kafar hagu, ko a kore su, ko a kashe su, duk dai bayan Allah ya lissafo, a ƙarshe mai Allah ya ce? Sai Allah ya ce: "Illal ladina tabu min qabli an taqdiru alaihim", sai dai waɗannan da suka tuba gabanin ku samu iko a kansu, ma'ana tun kafin ku kama su suka tuba, suka yi saranda. Allah ya ce: "Fa'lamu anna Allah ghafurur rahim", to ku sani cewa Allah Subhanahu wa ta'ala mai gafara ne, mai jin kai. Kaga kenan ta fuskar shari'a akwai yanayin da mutum zai aikata irin waɗannan ayyuka kuma daga baya ya tuba, ya miƙa wuya, kuma a iya ƙyale shi. To amma hatta a shari'a ɗin akan duba maslaha, abin da yake shine maslaha a aikata. Idan ta tabbata cewa wannan mutumin ya yi tuba na dindindin, ya daina aikin fashi, ya miƙa makamansa, aka yi sulhu da shi a shari'ance, a hukumance, akan cewa ba zai sake wannan abu ba, wala Allah a shari'a a iya dubawa a ainihin wato ko ƙyale shi ya ci gaba da rayuwa, matuƙar an tabbatar da hakan maslaha ne. Idan kuma an tabbatar da hakan ba zai zama wata maslaha ba, ana iya kaudar da shi domin gudun yaudararsa ko cin amanarsa. To sai dai fa kamar yadda muka ambata, wajibi ne a kiyaye haƙƙi na alƙawari, domin alƙawari abu ne mai girma. Wajibi ne gwamnati ta tsaya ta tunani sosai kafin ta san hukuncin da za ta yanke a kansu. Shi dai mai girma gwamnan jihar Maiduguri ya nuna cewar yana farin ciki sosai da sosai, yana murna da tuban waɗannan 'yan ta'adda. To amma kuma ga jawabin shugaban sojojin Najeriya, ga kuma irin bayanan da na kawo muku, komai na iya faruwa a cikin lamarin waɗannan mutane. To saboda haka wajibi ne gwamnati ta natsu, ta tsaya ta duba abin da basira, a kuma duba wasu ƙasashe waɗanda suka yi fama da irin 'yan ta'adda waɗannan da ire-irensu waɗanda suka buwaye su tsawon lokaci, daga baya aka yi sulhu da su. Shin menene biyo baya? Wace hanya waɗancan gwamnatocin a waɗancan ƙasashen suka bi wajen sulhu da 'yan ta'adda? Sannan wani amfani hakan ya janyo ko akasin haka? Dole ne gwamnati ta natsu, domin kuwa al'amarin akwai matsaloli da yawa. Idan mun ɗauki cewa a kashe su, a kawar da su daga ban ƙasa, ta iya yiwuwa kashe su ɗin zai hana sauran masu so su tuba daga cikinsu su tuba. Za su ce, to ai ko mun tuba ba ƙyale mu za a yi ba, da haka sai su ci gaba da yin ayyukan su na ta'addanci. Idan kuma an ɗaure su, ta iya yiwuwa na waje suna cikin kokonto, amma da yiwuwar tsanani ya tsanani, su waɗancan wanda ke jeji ɗin wanda ba su miƙa wuya ba su zaɓi su miƙa wuyan a ɗaure su, ya fi musu alkhairi sama da su riƙa rayuwa a wannan jeji ba ci ba sha, ko kuma a zo a bindige su a banza. Komai na iya faruwa. Almuhim, wajibi ne gwamnati ta sanya hikima da basira wanda ta fi mu sanin hakan, sai dai faɗakarwa ce wajen mu'amalantar waɗannan mutane waɗanda suka tuba. To kuma masu aikata ta'addanci, ya kamata waɗannan su zama izina a gare ku. Kun ga dai sun gama duk iskancin da za su yi, sun zub da jina nan, sun gama ɓoye-ɓoyen, sun gama kurin da takamar, yanzu kuma suna neman sulhu da gwamnatin da suke cewa ɗagutu, da gwamnatin da suke halatta jininta, suke so a taimaka a ƙyale su. To wannan kuma shine ƙarshen rashin gaskiya. Ba ta yadda za a yi dama rashin gaskiya ɗore. Duk mutumin da ya ɗauki zub da jinanan mutane a matsayin addini, to fa ƙarshen sa nadama ne. Ba a taɓa yin wanda ya zub da jinane bisa zalunci ya zauna lafiya ba. Ba a taɓa yin wani azzalumi wanda ƙarshen sa ya kyau ba. Da haka muna jan kunnayen sauran masu aikata ta'addanci da su gaggauta tuba Tun gabanin Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya ainihin yi fushi da su. To amma mu kuma al'ummar gari ba shiru zami ba, ba zama zami muna cewa an ga ƙarshen ta'addanci ba, a'a, tsananta addu'a zami. A irin wannan yanayin ne ya kamata mu ƙara tsananta addu'a Allah akan Allah ya bamu nasara, Allah ya kawo ƙarshen wannan ayyuka na ta'addanci a ƙasar mu. Abu na gaba shine mun samu wani rahoto cewa sojojin saman Najeriya sun kuɓutar da wani gungu na matafiya waɗanda ainihin wasu 'yan ta'adda suke ƙoƙarin kama su. Sojojin saman sun hango wasu motoci guda shida, yayin da wasu mashina ɗauke da wasu mutane da manyan makamai suke ƙoƙarin kewaye waɗannan motoci. Hakan ce ta sa sojojin saman Najeriya suka kawo ɗauki na gaggawa, yayin da waɗancan ɓarayi suka farga da wannan jirgi yana nufo inda suke, sai suka tsorata, suka gudu, suka bar waɗannan al'umma. To haka sojojin saman Najeriya suka kuɓutar da mutane da yawa daga cikin matafiya daga harin waɗancan 'yan bindiga. To wannan ma ya isa ya sa duka mu ƙara gane alamun nasara, kuma mu ci gaba da yin addu'a ga jami'an tsaro, mu ci gaba da kyautatawa shugabanninmu zato, muna musu addu'a. Mu taiwa mai girma shugaban ƙasa addu'a akan Allah ya taimake shi, shugaban sojojin Najeriya da dukkan wani mai faɗa aji wanda yake ƙoƙarin ya kawo gyara a Najeriya, Allah ka bashi sa'a. Wanda kuma yake sakaci, muna roƙon Allah ka shirye shi ya gane, ya dawo ya kishin al'umma domin al'ummar mu ta samu gyara, ta zauna lafiya. Muna roƙon Allah Subhanahu wataala da ya zaunar mana da ƙasar mu Najeriya, ya mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.